Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine ci gaban darasi na uku, wanda darasi ne na anwa'ul bina. To nan zai kasance nau'in ginin mu akan damma ne, sannan kuma akan kasra, tunda dama sukun ne da fataha da damma da kasra ne. Lamba ta 7 daga ita za mu fara, inda jumla ke cewa qif haithu anta, ma'ana ka tsaya a inda kake. Qif tsaya, haithu inda, anta kai, ma'ana inda kake. Sir ila haithu shi'ta, ka tafi zuwa inda kake so, ma'ana ka inda kake so. Tuqimu haithu yutibul hawa'u, tuqimu kana tsayawa ko kana dakatawa, haithu inda, yutibul hawa'u, alhawa'u iska, yutibu yana yin daɗi. Ma'anar jumla shine ka tsaya a inda iska take kaɗawa mai daɗi. To in ka duba daga 7 zuwa 9 duka za ka ga haithu haithu ta a cikin jumloli guda uku ta kasance a hali ɗaya, inda dukanta damma take ɗauka. Lamba ta 10 zuwa 12, kana ams shadidul har, jiya ya kasance mai tsananin zafi, ma'ana yinin jiya ya kasance mai tsananin zafi. Zurtul ahrama amsi, na ziyarci ahram. Haram ana ce mishi dala da Hausa. Dala duk wani nau'in abu da za a tara ya yi tudu ya tsawo da yawa ana ce mishi harami, wanda daga nesa ana iya hango shi. To a haram jam'in shi ne. To kamar mutum yana ba da labari ne akan ya ziyarci wani harami jiya, ko kuma wani guri mai wasu abubuwa da suke a tattare sosai. Amsi jiya, kenan zarfu ne na zaman. Zahabtu amsi ilal alqati, jiya na tahi, ma'ana na je zuwa alqa. Abin da ake cewa alqa gidan sarki ko gidan wani hakimi ko wani gidan mai hukunci haka nan. To yana ba da labari jiya ya je can ne. Abin dubawa a nan shine ams ta kasu gida uku a cikin jumloli uku daga 10 zuwa 12, amma ko ina ta ɗau kasra saboda zarfi ne na zaman wanda duk inda ka kai shi mabani ne ala alkasra. To yanzu tunda mun yi karatun a baya, kar mu tsawaita, mu ɗauki bahas inda zancen zai ƙara fitowa. Ya ce alimna mun san, mimma taqaddama dangane da abin da ya gabata mun san, annal mabni cewa abin da ake ce mishi mabni mai yin gini mai kasancewa a hali ɗaya, huwa shi ma yulazimu akhiruhu shine wanda yulazimu yake lazimta ya kasance hali ɗaya, akhiruhu ƙarshen shi, halatan wahida hali ɗaya tal, fi jami'i tarakib cikin taron duka hauhawa. An ce tarakib hauhawar jumla. Wa nuridu huna, ya ce muna so kuma a nan, an na'rifa musan al-ahwal allati tulazimu halayen da take lazimtar awakiril mabaniyat ƙarshen duka abubuwa ko kuma ƙarshen wasu daga cikin abubuwan da suke mabaniyai. Fanaqul sai mu ce alkalimat kaga kalmomi na kam da aitadala da haithu da ams, wa'annan kalmomin huɗu da kam da aitadala da haithu da ams, fi jami'il amsalati sabiqa cikin taron wannan misalan da suka gabata, ya ce kullaha mabaniyatun dukkan ta mabaniya ce gini take. Saboda me? Li'anna awakhiraha saboda ƙarshenta gaba ɗaya, tulazimu tana lazimtar ahwalan wasu halaye la ta tagayyar wanda ba sa sauyawa, mahma tagayyara tarakib duk yanda tagayyara ya zama ya sassauya a tarakib shi hauhawan nan. Mahama kamar ka ce ko ta kaka, ma'ana duk yanda aka kai aka kawo to halin yana kasancewa ɗaya ne kamar yadda muka yi bayani a baya. Fa'akhir haka ƙarshen kam ya ce yulazimu sukun yana lazimta sukuni duka. Wa min ajli zalika saboda haka ne yuqalu ake cewa innaha cewa ita kam mabaniya ala sukun mai gini ce akan sukuni duk inda ka ganta. Wa akhiru i'tadala amma kaga ƙarshen i'tadala yulazimul fata yana lazimtar wasali sama.
Wa min ajli zalika, to saboda haka ne, yuqalu, ake cewa, innaha mabaniyatun ala al-fatahi, ita mai yin gini ce akan fataha. Wa akiru haythu, kaga ƙarshen haythu, to yulazimu, yana lazimta al-addam, rafa'a kenan. Wa min ajli zalika, saboda haka, yuqalu, ake cewa, innaha mabaniyatun ala dhammi, cewa ita mai yin gini ce akan damma. Wa akhiru amsi, kaga ƙarshen amsi, yulazimul kasra ko kuma yulazimul kasr, yana lazimtar wasali ƙasa. Wa min ajli zalika, saboda haka ne to in yuqalu, ake cewa, innaha mabaniya alal kasr, ita mai yin gini ce akan kasra. Wa idza bahathna, in muka ƙara bincikawa ko kuma in muka bincika, fi awakiril kalimatil mabaniya, cikin ƙarshe ƙarshen na kalmomi wanda suke mabaniye, in muka ƙara bincikawa, lam najid halan ukhra, ba za mu samu wani hali na daban ba, ghairu hadhihi alhalatil arba, bayan wa'annan halayen guda huɗu: sukuni, fataha, damma, sai mi kasra. To wannan su ne halaye na bina'i da yake so mu fahimta a nan. To nan shine ƙarshen darasin. A darasi na gaba za mu ɗauki abin da ya shahi ƙa'ida, sannan tamarinat insha Allah. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.